Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni naku Umar S. Kalipson, ko fi da Kalipson Palmistry. To, mun sake sagowa da wani sabon bidiyon namu inda muke magana akan karatun tafin hannu. Muna nan dai a wannan littafin mai suna Your Chinese Astrology, inda suke magana ko inda muke magana akan karatun da ya danganci palm reading, ma'ana palmistry. A wannan channel ɗin namu mai albarka mu ringa kawo muku karatuka akan abin da ya danganci ma'anar tawadan Allah a jiki. Haka zalika bayani akan fuska, ko in ce karatun fuska. Bugu da ƙari kuma mu dinga kawo muku bidiyo akan abin da ya danganci zodiac sign da Hausa ake kira da burji, sai kuma karatu akan tafin hannu. Idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗin namu, dan Allah ka subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma kai sharing, kai liking. Idan dama da can kai member ne, kai liking, kai sharing, ba don kuma bai sai dan mutane su amfana su ƙaru. Akwai wanda suke wa abin kallon gaskiya ne, akwai wanda suke wa abin kallon ƙarya ne. To kuma wani kala ka ɗauka, ni na san inda nake. Mun yi karatu akan zane da ke magana akan aure, bidiyon mu na baya kenan. Haka zalika mun yi magana akan zane da ke magana akan M-line, zane ko in ce M-line, zane mai magana akan samuwar nasarar rayuwa. Bugu da ƙari kuma mun yi magana akan zane da ke magana akan ɗaukakar rayuwa da kuma samun arziki a rayuwa da kuma samun ɗaukaka da samun arziki da samun kuɗi da dai abubuwa makamantan wa'innan. Haka zalika mun yi magana akan zane da ke magana akan rayuwa da kuma zane da ke magana akan ɗabi'a na zuciya, halin mutum da yanda mutum yake. Haka zalika mun yi magana akan zane da ke magana akan yanayin tunanin mutum da kaifin basira da ƙwaƙwalwar mutum. Yau kuma zanen namu zai magana akan lafiyar mutum ne. Wani zane ne idan ka gani a hannunka zai kasance wannan alama ce da ke nuna cewa kana da ciwon ƙoda, ko za ka iya fuskantar ciwon ƙoda, ko kuma ciwon hanta, ko kuma matsala da ke magana akan ciwon siga, ko matsala na ciwon ƙwaƙwalwa. Wannan zane ana kiran shi da healthline. Healthline zane da ke fita a hannu wanda yana ta yankin da ke da alaƙa da duniyar da ke da alaƙa da Ketu, Moon da kuma Upper Mars. Wayannan duniyar da suke wannan yankuna tsakankanin wannan gurin shi wannan zane yake fitowa, wanda muna kiran shi da healthline. Bayan healthline akwai wani zane da ke iya bayyana a wannan gurin, amma shi ya fi kusanci da Mars ne, ko in ce ya fi kusanci da Mercury, inda shi wannan zane ake kiran shi da money line. Amma shi wannan healthline yana magana ne akan kiwon lafiya ko lafiya. Idan baka da shi a hannu, ba komai yake magana ba illa ka kasance mutum mai kiwon lafiya, ko a ce mutum mai lafiya sosai. Shi a bincike na palmistry sun ce duk mutumin da ya kasance yana da wannan zanen, ɗayan biyu ne: imma kyakkyawan lafiya tattare da shi, imma kuma ƙarancin haka ko akasin haka. Mu shiga karatun namu kai tsaye. Mu fara daga figure number one. Idan ka ga mutum da irin wannan, gaskiya wannan za ku yi haƙuri saboda akwai abubuwan da ban iya faɗar su da Hausa ba, dole zan dinga haɗawa da Turancin da kuke hana ni. Saboda majority ƴan uwanmu da suke wasu ƙasashe sukan kira ni a waya su ce su da Faransai ne an daɗe ina yi, amma da yake Ingilishi ne su ana ɗan barin su wasu abubuwa a baya. To mu ɗauki dai figure number one. Shi wannan ba komai yake magana ba illa mutum da zai kasance yana da matsala ko zai iya fuskantar matsala na digestive system ko digestive system. A yi haƙuri da harshe na saboda ni harshe na akwai lanƙwashe lanƙwashe. Yana magana kan mutum da zai iya fuskantar irin wannan matsalan. Aka ce wannan kamar matsalan da ke da alaƙa da gudanar abinci ko yanayin sarrafa abinci, kamar ka ci abinci, yanayin da zai digesting ɗinka a cikinka, abin da yake magana kenan na ɗaya kenan. Na biyu yana magana mutum da zai iya fuskantar matsala na liver. Liver kamar a ce ƙoda kenan, ko in ban manta ba dai kamar ƙoda kenan. Da yana magana dai akan mutum da zai iya fuskantar matsala na ƙoda da kuma matsala na bladder. Bladder kamar a ce mara kenan ko fagen mara, ko mafi akasari likitoci sun fi fahimtar waƴannan abubuwan ko sun fi sanin waƴannan abubuwan. Haka zalika mutumin dai da zai iya fuskantar kuma ciwo ko damuwan da ke da alaƙa da gani, zai iya ganin cewa ganin shi iya disashewa ko kuma ya zamto cewa bai da ƙarfin gani sosai. Mai wannan figure number abin da ke nuni kenan. Haka zalika idan ya broke kuma yana maganar cewa zai kasance mutumin da zai fi fama da ciwo sosai na tsawon lokaci a rayuwarsa. Idan kuma muka samu cross a jikin wannan line kamar yadda ya nuna a figure number two, shi ba komai yake magana ba illa mutumin zai kasance yana ɗan matsalukan da yake da alaƙa da kiwon lafiya, ma'ana zai kasance mutum ne shi wanda ba zai zamto yana da kuzari ba, zai zamto ce mutum ne wanda gaskiya lafiyar shi sai a hankali. Haka zalika tana magana kuma akan mutumin da zai iya fuskantar accident, ma'ana zai iya fuskantar hatsari a rayuwar shi. Allah ya kare mu. Sai kuma muka tafi figure number three, shi mutum mai irin wannan zai kasance, musamman kun lura figure number three ya rarrabe da yawa, zai kasance mutum ne da is very weak, yana da irin rauni. Na farko yana da irin rauni, na biyu kuma zai kasance zai dinga yawan yawan rashin lafiya, zai dinga yawan rashin lafiya, ma'ana yau tana ƙalau gobe rashin lafiya, gobe tana ƙalau jibi rashin lafiya. To suna da irin wa'innan matsalukan ko za su fuskanci irin wa'innan matsalukan.
Ko da hannun ɗanki kika gani, kuma ko da hannun ɗanka, za ka samu cewa in wannan abun yana hannunka fa, yana nuna cewa a ƙaddarar rayuwarka za ka fuskanci haka. Kan ma a ga haka a hannunka a zo a dinga tunanin wai iskokai ne ko aljanu ne suka shafe ka ko jifa ne. A'a, akwai irin lokacin da ciwo yake ɗauka a jikin mutum. Kamar yadda muka sani, kowa akwai irin jarabtarsa a rayuwa. Idan muka ɗauki kuma figure number 4 da number 5, mun lura kyau, kusan chain ne shi ya nuna. To musamman mai chain, shi nashi gaskiya shi ma zai zama cewa yana da poor kidney function. Kidney kaman kaman ƙoda, Hausa da Turanci duk kwaɓewa suke. Kidney dai zai zamto cewa yana da poor kidney function. Haka zalika kuma zai kasance respiratory system ɗinsa shi ma sai a hankali, ba zai dinga functioning da ya kamata ba. Abin da yake nuni kenan. Sai kuma abu na gaba, gaskiya mutum in mace ce za ta iya fuskantar matsala da yake da alaƙa da hypertension. Wani ciwo ne wanda majority mata sun fi sani akan wannan. So sai kuma figure number 5. Shi mutum mai figure number 5, in kun lura kyau, shi ma chain ne, amma completely chain. To shi wannan yana magana cewa zai samu matsala sosai ko zai fuskanci matsala sosai na ciwon da ke da alaƙa shi ma da liver. Ciwon da yake da alaƙa da liver, liver kamar ƙoda kenan ko? Ba na iya bambance ƙoda da hanta da sauransu, a musamman in aka zo karatun hannu, tunda ni ba science ma na karanta ba kwata-kwata. Amma karatun tafin hannu yana da alaƙa da science sosai, inda a wata fuskar ma an ce 99% science. So amma ni ba science ba ne, shi yasa. To idan muka ɗauki kuma star a hannunka, ko star ko trijet ko tricell ko square, idan kana da su a hannu, me yake nunawa? Musamman kana da wannan headline ɗin. Idan muka ɗauki wannan na farkon nan mai star, shi yana magana cewa mutumin zai kasance yana da matsala sosai, kuma zai ɗan fuskanci rashin kulawa ne daga dangi ko daga iyaye ko daga dai dangi. In fact, zai samu ɗan wannan rashin kulawa. Haka zalika kuma yana magana ga mata, su kuma zai kasance suna da matsala da ke da alaƙa da lissafi ko hikima, ko a ce irin dai ɗan taɓin ƙwaƙwalwa dai haka. Zai kasance suna ɗan sai a hankali, za su kasance bura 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 ko kuma wani abu sai a hankali. Ga maza kuma, musamman magidanta, zai kasance akwai matsala na abin da ya danganci sex. Zai kasance zai zamto cewa yana da matuƙar rauni sosai a tattare da rayuwar shi, ko kuma yana da rauni ta wajen biya iyali buƙata. Idan muka ɗauki kuma figure number 7, musamman yanda ya nuna cewa to little finger ɗinka, ma'ana zane da ke magana kan Mercury ɗin nan, wannan yana magana cewa gaskiya zai wuya ne mai irin wannan ya ɗan samu yara a zai kasance mutum ne zai ɗan sha wahala, bai zama lallai ya samu yara a rayuwar shi ba. Ma'ana dai zai kasance dai a ciwon da zai fuskanta, zai fuskanci ciwo na matsala na kidney. Haka zalika kuma matsala na abin da ya danganci haihuwa, ko matsala ta fagen zaman, matsala dai kawai na haihuwa in short dai, abin da ke nuni a cewa ai wannan zai wuya ya iya haihuwa ko wani abu makamancin haka, musamman namiji. Idan muka ɗauki kuma square, kamar yadda ya nuna figure number 8, square ɗin nan ba kuma yake magana ba illa mutum ne zai fuskanci matsala kamar irin a ce sai an ma mutum aiki, operation, ko sai an ma mutum operation. Amma wannan matsala na da alaƙa da ciwon zuciya. Zai fuskanci ciwon zuciya ko matsala da ke da alaƙa da zuciya wanda har sai ta kai da an yi maka operation. Ma'ana ka ga wannan sign ɗin a hannunka, wannan na ɗaya daga cikin irin matsalan da ke iya nuna kenan. Shi yasa akwai irin mutane na ga hannunsa kan iya ce musu su sauya yanayin tunaninsu ko su sauya yanda suke sa abu a rai, sakamakon me? Za su iya kamuwa da ciwon zuciya. Akwai ire-iren wannan, saboda wasu ina musu magana a baibai ne, amma idan sun ga rayuwarsu yadda yake gudana, sun san yadda zuciyarsu yake gudana, sun san yadda za su kalli abun, kuma sun san yadda su fassara abun. Idan muka ɗauki kuma cross, cross yana magana gaskiya akan matsalukan da sukan iya zamto accident ne. Ma'ana in ka gan shi a wajen, a inda ya fito ɗin nan, yana magana kamar hatsari za ka yi ka samu matsala na ciwo, amma ba ya nuna cewa ko matsalan ƙafa ko kai ko wani abu. No, za ka iya yin accident ne kawai ka samu damuwa. Idan ka ga wannan sign ɗin, wannan suna ɗaya daga cikin sign ɗin da muke kiransu da bad sign a tafin hannu. Idan ka ganka da irin wannan, yana nuna cewa gaskiya ka iya fuskantar matsala na ciwon na accident haka, zamto cewa sai a hankali. Idan muka ɗauki kuma triangle, sorry, muka ɗauki triangle kamar yadda ya nuna a figure number 11, shi mutum mai irin wannan gaskiya shi ma yana nuna cewa zai zamto kamar abnormal, especially a fagen zai kamar zama kamar psycho, misali irin psychological problem zai same shi. Zai iya fuskantar wannan psychological problem ɗin ba don komai ba sai dan a rayuwar shi akwai wannan abun, ko kuma abin na ya kasance ƙaddara ne daga ƙaddarar rayuwarsa. So idan muka ɗauki kuma figure number 12, To, wannan dai shawara za a baka: kasance mutum mai yawan yin exercise, ka kasance mutum mai yawan exercise, ba don komai ba sai dan zaka iya fuskantar matsalolukan da suke da alaƙa da jiki da kuma ciwon da ke da alaƙa da ƙwaƙwalwa, haka zalika kuma da ciwon da ke da alaƙa da yawan rashin kuzari ko yawan rashin motsi haka. Ka ɗauki abu ka ji ya ma nauyi, ko ka riƙe abu ka ji ya ɗan ma sai a hankali. Shi kuma figure number 13, musamman inda ya locate a Venus kusa da thumb ɗinka, shi wannan ba kuma yake magana ba illa mutumin da zai kasance ta fagen shi ma irin musamman layukan suna da two point, ya fito irin two point ko kuma ya bayyana irin guda biyu ko ya yi tsago guda biyun nan. Shi ma wannan yana magana akan disease ɗin da mutum zai iya fuskanta wanda yake da alaƙa da shi ma mahaifa, ko kuma yake da alaƙa da ciki, ko kuma yake da alaƙa da wani hanya da yake bada hanyar saduwa har a samu ciki ko kuma a ɗauki a samu haihuwa dai. Abin da yake nuna kenan. Amma idan ya touching ɗin lifeline kuma fa? Idan ya touching lifeline, ba kuma yake magana ba illa mutum mai wannan zai zamto cewa yana da matsala na blood circulation, zai zamto cewa yanayin yawan jini a jikinsa akwai damuwa ko akwai matsala. Idan kuma muka ɗauki figure number 15, shi wannan ba kuma yake magana ba sai dai matsalan da zai iya fuskanta daga ƙwaƙwalwa ne. Majority, ko in ce kusan duka masu irin wannan zanen, za ku samu cewa sukan samu matsala daga ƙwaƙwalwa. Akwai irin mutanen da kun ga su gaɓo gaɓo ko shashashe shashe, ko kuma irin ƙwaƙwalwarsu sai a hankali, irin gilu gilu ɗin nan. Idan ka duba tafin hannunsu, za ka iya ganin wasu alamukan kamar waɗannan da muke bayani a kansu. Idan kuma muka ɗauki figure number 16, shi kuma wannan gaskiya shi ma yana maganan cewa mutumin zai iya fuskantar matsalar rashin lafiya, zai samu matsala sosai, kuma zai iya ɗaukan dogon lokaci yana jinya. Ko da a ce shi lafiyan shi ƙalau tun a baya, zai iya ɗaukan dogon lokaci yana fama da ciwon, kuma ya ɗauki dogon lokaci yana jinya. Shi abin da wannan figure number 16 yake nuna kenan. Amma idan ya zamto cewa kana da layuka guda biyu fa? Eh, layukan nan guda biyu ba komai yake magana ba illa mutumin da zai kasance he has a weak health, ma'ana yana da ƙarancin isasshen lafiya a tattare da shi. Haka zalika kuma zai kasance mutum mai sauƙin kamuwa da chronic disease, disease ɗin da zai kasance ya yi chronic sosai a jikinsa. Ma'ana idan misali yau kuka haɗu da kuna tare, sai kai kana da irin shi, shi bai da shi, to kai mai irin wannan, in kuka samu ciwo iri ɗaya da wannan, kai zai yi saurin yaɗuwa a jikinka, ya bi sassan jikinka akan wanda bai da irin wannan zanen. Abin da dai ake nufi a nan kenan. Idan muka ɗauki shi kuma wannan na gaba, shine sign ma da ya fi kowanne kyau, saboda mun yi magana akan triangle a baya, kuma za mu ƙara magana akan triangle. Triangle dama brain line da lifeline da heartline da soul line, ko kuma a ce da fate line, su suna fitar da triangle. To, idan muka ɗauki wannan, in mun lura da kyau, triangle ɗin abin da ke nuni, yana nuni sign ne mai matuƙar kyau a jikin hannun mutum, ko in ce shi a gabaki ɗaya heartline, kun ji matsalukan da yake magana akai, amma da heartline ya haɗu da lifeline ɗin shi, ya zo ya haɗu da brain line, sai ya nuna sign mai kyau, triangle ne. Wannan sign yake nuna cewa mutum mai irin wannan zai kasance mutum mai ƙarfin lafiya na ɗaya kenan, zai kasance mutum mai kaifin basira na biyu kenan, haka zalika zai kasance mutum mai hikima, bugu da ƙari zai kasance mutum mai zurfin tunani, haka zalika kuma arziki uwa uba. Masu irin wannan sign ɗin gaskiya zai wuya ku ga sun mutu cikin talauci. Gaskiyar magana, majority masu kuɗin duniya wanda suka shahara sosai da kuɗi da arziki, gaskiya kun lura su, akwai da yawansu da suke da triangle a tafin hannu. A nan za mu tsaya karatun namu insha Allah, sai Allah ya kai mu gaba kuma za mu magana akan wasu sign ɗin a tafin hannu da inda in suka fito da me ma'anukan su za ku ji. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina ku Umar S